Shine ahammiyatu zawaj fi zamanin fitan. Mahimmancin aure a cikin zamunna da lokatayya na ainihin fitintunu. Idan muka kalli rayuwar da muke a cikinta da yanayin da muke rayuwa a ciki da irin mataki na ci gaba na rayuwa da kuma irin yadda suke cewa al'aulama, kusan duniya ta zama to kamar ƙwallo, da kuma irin yadda barna da fasadi suka yi yawa da ababen sha'awa a cikin al'umma, wannan zai ƙara tabbatar maka da mahimmancin aure ga ainihin musulmi. Dan idan muka duba duk wani ɗan adam lahiyayye, namiji ko mace, to Allah ya rakkaba ash-shahwatu, sha'awa, Allah ya saka ta a cikin kowanne daga cikin ɗan adam, sai dai wanda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya ko abin da ya kamata. Amma ɗan adam bisa kan ɗabi'ar shi ta lafiya, namiji yana da sha'awa, mace tana da sha'awa. Allah ya ƙaddara kuma ya tsara ɗan adam ta yadda mace tana buƙatar namiji, namiji kuma yana buƙatar mace. Ba za a taɓa samun rayuwa cikakka ga namiji ba sai yana haɗe da mace, ba za a samu cikakken rayuwa ga mace sai tana haɗe da namiji. Kuma Allah yana da hikima mai girma a cikin wannan. Shi yasa bayan Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ya halitta mishi Hawwa. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta daga wannan ran guda ɗaya zauja, ya halitta ma wannan ran mata wadda aka halicce ta daga shi wannan ran wanda shi ne annabi Adam. Sai Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga wannan mutanen guda biyu, annabi Adam da Hawwa, Allah ya yada mazaje da mata masu yawa. Daga mutane guda biyu, namiji ɗaya, mace ɗaya, annabi Adam da Hawwa, Allah ya yada halitta, sai ya ce kuma rijalan wa nisaa, batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya yada mazaje da yawa da kuma mata masu yawa, wanda tushensu da asalinsu daga wancan namijin da macen. Kaga bayan halicci namijin da macen, Allah bai bari sai zamanto wanda aka yi ta aihuwa din maza ne zalla ba, kun bai bar su matsayin mata zalla ba, sai ya cakuɗa su rijalan kathiran wa nisaa, mata da yawa da kuma maza wanda suke masu yawa. Wanda wannan yana nuna cewa da namiji da mace kamar tawaye ne, ababe biyu da suke a tare. Kuma hatta natsuwa ta rayuwa, dan adam ba za ka samu natsuwa cikakka ta rayuwa ba a matsayinka na namiji ko a matsayinta na mace, to sai an samu aure. Namiji yana rayuwa tare da matar shi, mace tana rayuwa tare da mijinta. Kuma wannan ma aya ce daga cikin ayoyin Allah, kamar yadda yake a suratul Rum: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyin Allah shine ubangijin da ya halitta muku daga kawunan, ma'ana daga jinsin, ya halitta muku mata, wanda waɗannan matan litaskunu ilaiha, don mutum ya samu natsuwa zuwa ga mace. Sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma shi ne ubangijin da ya sanya soyayya da ƙauna da tausayi a tsakaninku. Ashe kaga mutum bai zamantowa kamili cikakke sai yana da mata. Mace ma ba ta zamantowa kamila cikakka daga cikin 'yan adam sai tana da miji. Kuma wannan ko a al'adar mu da ɗabi'ar mu ta yau da kullum, za ku ga mahimmanci darajar da ake ba mai aure ba a bai wanda bai da aure. Kuma akwai wani mataki wanda idan Allah ya kai ka, Idan baka da mata, mutane har mamaki su. Misali a ce minister ne amma baya da mata, cikin gudan minister baya da mata, ko liman ne amma baya da mata, ko sarki ne amma baya da mata. Za a ga abin ya zama to mai a karkace. To yawa musulmai, sha'awa, aure yana da fa'idodi masu yawa, amma yana daga cikin mafi mahimmancin ababen da ya sa mutum yake aure don ya katange kan shi daga sha'awa, kada ya je afka mazina. Mun gayi cewa sha'awa, namiji ya sha'awar mace, mace dai sha'awar namiji, ɗabi'a ce da Allah ya ci da adam a kanta. Ba zancen kai ustazu ne ko malam ne ko sarki ne ko musulmi ne ko kahiri, in dai lahiyar ka kalau, to kana sha'awar mace. Ita ma in dai lahiyar ta kalau, tana sha'awar namiji. Shi yasa Allah ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa, da su ma Allah ya wa. Allah ya ce an kawaita ma mutane hubbu shahawat, son ababen sha'awa. Sai Allah ya ce minan nisa'i, daga mata. Ita ce sha'awa ta farko da ɗan adam yake sha'awa, ita ce abin da Allah ya fara gabatar. Ko da wani mutum ya zamanto gagarau a cikin mutane, idan ana so a gama da shi, hanyoyi mafi girma da ake bi don magance ɗan adam galibi guda biyu ne, ko dai ta ɓangaren arziki da mulki ko ta ɓangaren mace. Da haka duk wanda kaga an jarraba shi da mace ya tsallaka siradinta, to ba ƙaramin mumini ba ne. Wannan wato su ne waɗanda suke sahu ɗaya da ɗabi'u irin na annabawa kamar irin su Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa aure yana katange ma mutum sha'awarka, yana hana ka afka mazina. Shi yasa a cikin hadisin da Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito da yake Bukhari da Muslim, annabi ya kira ya ce ya ma'shar shabab, ya ku taron samari. Anan me yasa annabi ya kira samari? Bai ce ya ku taron tsohi, bai ce ya ku taron sarakuna ko ya ku taron malamai, sai ce ya ma'shar shabab, ya ku taron dangin samari. Saboda galibi samari shine wanda sha'awa ta hidamu shi. Sai ce to man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda bai samu ikon aure daga cikin ku yayi aure. Ikon aure ababe ne guda biyu, kamar yadda malaman musulunci suke bayyana. Na farko, kana da lahiya ta yadda zaka iya biyan buƙatar macen da zaka aura ta ɓangaren kwanciyar aure. Sannan na biyu, kana da sana'a ko aikin da zaka iya ɗaukar ɗawainiyarta, inda zaka aje ta, gidan da zaka ɗauka haya misali, cinta, shanta, tuwanta, kula da iliminta, kula da lahiyarta. Waɗannan su ne alba'a. Idan ka mallaki waɗannan ababe guda biyu, to annabi ya kwaɗaitar da kai ce kai aure sallallahu alaihi wasallam. Yace fa innahu aghaddu lil basari, dan shi aure shine yake katange ma mutum idonka, ganinka. Subhanallah, wannan fa'idar da annabi ya yi cikin wannan hadisin, da zaka auna ta da rayuwar zaka ga ababen ban mamaki. Bayan a cikin Qur'ani Allah ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absari, ya ku wanda kuka yi imani, Allah ya ce ku mayar da ganin ku ƙasa, wa yahfazu furujahum, kuma ku kiyaye farjin ku, kada ku yi zina. Su ma mata aka ce wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihim, mata su ma su katange ganin su. To kun ga ashe ido, abin da zai leƙowa ya gani ko ya kalla, yana da mahimmanci a wajen isar da saƙo zuwa ga zuciya. Ita kuma zuciya idan saƙo ya isa gare ta, to ita ce za ta yi tasawurin abu, ta tsaya ta auna shi, ta tace da ƙwaƙwalwa da sauransu. To a lokacin idan mutum yana da kyakkyawar niyya, zai yi abin da zai biyo baya, in kuma mummunar niyya gare shi, zai yi abin da zai biyo a baya. Duk wata mace da kaga an yi zina da ita, namijin da ya yi zina da ita bai yi zina da ita ba har aka kai ga matakin zina, har sai da ya ganta da idon shi ta birge shi. Kuna fahimta ta? Abu na farko, Duk macen da za ka so, ko dai saboda fasikanci, ko saboda aure, ko saboda wata manufa ta daban, mataki na farko shine ka ganta. Sai ka ganta, idanunka sun hararo ma ita, hankalinka ya natsu, zuciyarka ta natsu gare ta. A lokacin ne za ka nemi ka yi mata magana, za ku fahimci juna. Idan harkar aure ce, har a kai ga aure, idan harkar zina ce, har a kai ga zina. To idan kana da mata, duk wata macen da za ka gani ta ɗauki hankalinka, to in dai kana da mata, to kana da wani dalilin da zai hana ka kallon mata. Misali yanzu, duk namijin da ya kwanciya da matar shi kwanciyar aure, ya biya sha'awar shi, ya hito kan titi, duk lokacin da ya wata mace, kallon kawai kallo ne, ba zai damu da ita ba, saboda ya san yana da irin ta a gida ko ma wadda ta hita. Da haka idan mutum yana da aure, aure zai hana ka kallace-kallacen mata. Don ku shi wata ƙa'ida, duk wanda ka ga mazinaci ne, to sai ka isko shi da yawan kallon mata. Kuma ko aure saki kaga mutum yana yawan aure yana saki, to in ka bincika sai ka isko shi yana yawan kallon mata. Don duk mace in baka kalle ta ta birge ka ba, ba za ka ji kana son ta. To aure yakan same ya zamanto ma katanga da shamakin da za ta kiyaye maganinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya hita a waje sai ga wata mace ta birge shi, to ya dawo gida ya biya sha'awar shi. To idan baka da aure, na zaka je ka biya sha'awar shi? Ga wannan yana cewa aure katanga ce da ke gare ka da ke kiyaye maganinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kallon mata. Yace ma Ali radiyallahu anhu: la tutbi'i an-nazarata an-nazara, kada ka rinka sa ganinka kana bibiyar mata, kana kallon su. Da za ka ga mace a karon farko, to sai ka kawar da kai, shikenan. Wannan na farko an ɗauke ma, baka da laifi a ciki. Amma ba irin yadda gayu ke cewa wai kallo guda aka ce kai, sai mutum ya ƙora mata ido kamar an kamo rezo, ya ƙora ido sai ta ɓace. Ba wannan ba ne shari'a ke. Misali, kana zaune ta mace ta huce, idanunka sai ta kwaɗo a idonka, to shikenan sai ka kawar da kanka, wannan an baka. Amma in ka ci gaba da kallo, to yanzu idanunka sun yi zina ke. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa hannu yana zina, zinar hannu ita ce taba, ido suna zina, zinar ido shine kallo, kunne yana zina, zinar kunne shine saurare, kamar yadda baki yana zina, zinar shi tace magana. Idan ka ƙara ɗauka a babin ido da kallace-kallace, a yau yakan yi wahala ko da baka kallon mata, yakan yi wahala inda kana kallon tele ko kana aiki da waya, musamman kana irin su Facebook ko kana shiga irin su YouTube ko abin da ya kama da wannan daga cikin kafofin sadarwa, ko ka ki ko ka so, wani lokaci sai kaga wanda idon ka bai kamata ya gani ba. To za ga musamman fitinar da Allah ya jarrabe mu da ita a wannan zamani, wannan ragaitaccen application da suke ce ma TikTok ko a cikin YouTube, mace ce za ta tsaya ta yi rawa sai wanda 30 sai ta ɗora, ta bayyanar da tsiraicinta, ta saka matsatsun kaya, ta yi rawa, ta juya baya, ko kuma ta yi rawa ta girgiza ƙirjinta da abin da ya kama da haka, saboda manufa ce guda biyu. Na ɗaya, ta nuna abin da Allah ya mata na halitta. Da haka idan tana karuwanci, kaga idan ka gani kaji kana so, zaka neme ta. Sannan na biyu, a lokacin da kake kallon wannan bidiyon, ana jan mai garka, kuɗi na zuba asusun da wanda za ta je ta karɓo a babin sana'a ke. Kaga yanzu akwai wanda ita tsantsan sana'a ce ma take, ba ma mazinaciya ce ba, amma sana'a ne ta ɓangaren tallar sassan jikinta don ka kalla. In ka kalla kawai a bidiyo ne ka ganta, me za ta yi ma? Sha'awar ka ce kawai za ta motsar maka. Idan baka da mata, to dole sai ka nemi inda za ka bi sha'awar. Ƙarshenta idan baka da ƙarfin imani, za ka yi zuwa ka aikata zina ko ka ɗauki wani matakin da shari'a ba ta yadda da shi ba na shidda makanka maniyi da hannunka, kamar yadda ake samu da yawa cikin matasa suna yin wannan. To kun ga wannan me wannan zamani da hotunan batsa da hotuna waɗanda suke na haramu suna yawo cikin al'umma, to lalle yana daga cikin matakan da namiji yake ɗaukar makanshi, ya ɗauki matakin yin aure don ya kange kanshi. Sannan waɗannan kafofin da kake shiga kana kallace-kallacen waɗannan ababe, duk wata kafar da za ka yi aiki da ita, ka tabbatar ba za ka kalli haramu a ciki. Idan ba haka ba, a gare ka wannan kafar ba ta halatta ba. Saboda me? Kana sabo Allah a cikinta. Haka idan kuka aje wannan ɓangaren, ko da kayan da muke saye a yau, wani gwangwanin sabuni, wani gwangwanin omo, wata takardar omo ko ashana ko abin da ya kama da haka, ko kuma talla, publicity da ake. Galibin publicity da ake yi, da me ake yin shi? Da mata. Mace za ta caɓa ado, ta ɗauki hoto, ta yi tallar wani abu, sai a ɗora. Ko da abin halalle mai kyau, ana tallata shi ne da mata, wanda za ka kallaci wannan abu. Sannan yana daga cikin kafofi wanda tsiraici yake yawo sosai, waɗannan akwatin talabijin da ke cikin gidajen mutane. Idan ɗayan Hausa fim kake kallo, za ka ga tsiraici. Idan fina-finan Indiya kake kallo, su daman kai kace an halicce su ne don su bayyana da tsiraici. Idan Turawa kake kallo, rungume-rungume, sumbace-sumbace, sa jibin mini, saka bodi, bayyanar da saka mace ta hito sai ɗan sai ‘yan rigar nono da abin da ya kamata haka, tsiraici ga yanan kullum kana kallon wannan. Wanda wannan ita ma fitina ce. To kaddara kai baka kallon tina. Abin da ake samu cikin garuruwan musulmai a yau na tabarruci da tsiraici wanda mata suke da shi a yau. Mace ce za ta je wajen tela, in ta ce a ɗinka mata shi, sai ta ce a yi shi sere ya matse. Za ka isko mace tana rigima da tela kan me? Wai ya mata laihi, ya ce ta matse, ta ce mai ya matse tuwon ba su matsu ba da kyau. Saboda me? Saboda so in mace ta yi kwalliya ta hito, to ƙarya take ta ce ba don maza ta yi ba. Duk mace da ta yi kwalliya ta hito, wallahi al'azim ta yi ne saboda a kalle ta. Ƙarya take ta ce ba don maza ta yi ba. Saboda me? To ga yamin wannan jambaki da barbada kumatu da ruja leko da ruja a kunne ko ma mene da yan kunne da me da matsa tuwa. SK yar uwarki mace ke sun ta ga forma ɗinki. Ba mace ke buƙatar ga forma ɗinki ba. Wayan ma kina ga yaɗa ne maza su ga. To irin waɗannan shaidanu suna cikin al'umma. In baka kalla ba a kafofin sadarwa, ka tsare idanunka, ka tsare idanunka daga kallon tele. To abin da yake yawo cikin gari na irin waɗannan mata, ba za ka tsira da gare su ko ba ka so sai ka gansu. Ashe kaga idan kana da mata kai aure, annabi ce fa innahu aghaddu lil basar. Wannan auren shi sai katange magani ka. Sannan abu na biyu, annabi ya ce wa ahsanu lil farj. Aure shi ke katange maka al'aurarka daga zina. Duk mutum mai aure to baya da uzurin zina a wajen Allah. Saboda me? Abinda zaka je ka nema wajen biyan sha'awa a wajen wata mata, to kana da mace da za ta biya ma wannan sha'awa. Kai ko da baka da aure, ai ba uzuri ba ne kai zina. An fahimci wannan? Sannan masu imani, kamar yadda Allah yake gayya a cikin suratul mu'minun, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai Allah ya ce faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Allah yake cewa masu imani mutane ne wanda ba su zina, suna kiyaye al'aurarsu, ba su jima'i da waɗansu mata illa ala azwajihim, sai dai matansu na aure, nan suke biyan sha'awarsu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma baiwa da kuyangar da hannunsu ya mallaka. Sai Allah ya ce faman ibtagha wara'a zalika, wanda ya nemi ya biya sha'awa ta hanyar da ba waɗannan guda biyu ba daga cikin maza, sai Allah ya ce fa ulaika humul adun, wannan su ne suka tsallaka iyaka. Shi yasa abin da ake ce ma al'adatu sirriya ko kuma alistimna shine na namiji ko mace yayi wasa da al'aurar shi ko ta yi wasa da al'aurar ta har mani ya zo mata ta biya makanta sha'awa. Malamai suka ce haramun ne da wannan aya. Dan Allah da ya ga hanyar da ake biyan sha'awa da ita, ya ce duk wanda ba wannan hanyar ba, in ka bi wata hanya to ka ƙetare iyaka. Kenan namiji hanya biyu ce gare shi ta biyan sha'awa. Hanya ta farko shine matar shi ta aure. Hanya ta biyu, idan ana samun bayi, ya yi sadaka da wata baiwar shi, wannan ya halatta. Amma ita mace hanya guda gare ta rak, shine ta hanyar mijinta na aure. Ta hanyar mijinta na ainihin aure. Wannan ɗabi'a tana daga cikin ɗabi'o'in da ke tabbatar maka cewa muna cikin zamanin fitintunu. Saboda ababe biyu ne suka haɗe ma mutanen da suke wannan aikin. Kuma yana tabbatar muku wannan ɗabi'a ta namiji ya yi ta wasa da al'aurar shi har ya biya ma kanshi sha'awa, mani ya zo mai, ko mace ta yi ta wasa da al'aurarta har sha'awarta ta taso har ta biya ma kanta sha'awa, wallahi al'azim tana da yawa cikin mutane ta yadda ba ku tsammani. Kuma ba abin da ya kawo sai ababe guda biyu. Abu na farko, sha'awar da Allah ya halicci ɗan adam da ita. Abu na biyu, fitintunu da suka yi yawa. Kullum kana ganin mata tsirara, kuma kai ga ka baka da aure, kuma baka da kuɗin auren watakila. Manzo Allah ya ce kai ta yin azumi, sai kai ce kai azumi bai maka. Kaga dole zaka nemi makanka bai da. Dole zaka nemi makanka bai da. Shine wani sai ya ɗauki wannan hanya. Kamar yadda daga cikin mata akwai wannan ɗabi'ar da yawa. Wanda wannan kuma yana yawan mace illa sosan gaske, kamar yadda yake ma namiji illa. Illa ta ɓangaren lahiyar jiki da illa ta ɓangaren ƙwaƙwalwa, duka yana da illa. Kuma wannan abun musamman ga budurwa zai iya kai ta matakin da za ta iya rasa budurcinta. To amma 'yan matan nan da yawa daga cikinsu ne ke sa har a ce sun wayi gari farashinsu ya waɗa sun kasa samun aure? Dalilan da ke nan ga hana mata aure da yawa daga cikinsu akwai ababe kamar haka. Abu na farko, akwai dogon guri da kwaɗayi. Dogon guri da kwaɗayi. Mace ce, ba mamaki ma 'yar talakawa ce, ko kuwa ba ma 'yar talaka ba ce, 'yar tsaka-tsakiya ce wanda ba talaka ba masu kuɗi ba, ko 'yar manyan masu kuɗi ce, ko 'yar manyan masu mulki ko sarauta ko matsayi. Kin sha ma kanki dogon burin cewa ke ba za ki aura ba sai namiji mai sharaɗi kaza da kaza da kaza da kaza, kuma duk sharuɗan nan ba wanda yake da dole a shar'anci. Sai da ce sai namiji wanda yake mai mota, mai gida iri kaza, mai kuɗi, ko babban deje, ko babban ma'aikaci, ko mai kaza da kaza da kaza. Da haka za ki ta tsaya kina ta jan aji, ki ta jan aji, ki ta jan layi, har layi ya tsinke miki. Saboda an kai matakin da wanda ma kike tsammanin su aure ki matasa ne. To kin jima, kin shekara 25, kin yi shekara 30, kin yi 35, yanzu sai dai wani tsoho ya ida, sai dai ya ida tsohon shi da ke. Wani matashi ne zai ɗauke shekara 35. Galibi mace wadda kin tsallaka 20, to wallahi kin fara shiga tashi hankali ke. Da kin tsallaka 20, to kin kai 25, 30, 35, to sai dai a samu ɗan tsokaki shi. Ko kuma wata zaka yi ta ce ita ba ta son mai mata. Sharaɗinta kenan. Da haka in mai mata 1000 suka zo, tana nan tana ta wuridin neman samari wanda bai da mata. Ita kuma ba ta samu ba, lokacin ta ya ɓaci. Wannan ya daga cikin illolin. Kamar yadda yana daga cikin illolin kwaɗayin uwaye. Akwai uwayen da sai su ce ba su baiwa namiji mai kaza da kaza da kaza, sharuɗa na banza, wanda ba mai kuɗi ba ne, wanda ba mai baya da mota, wanda baya da gida, sai su ba da auren ƴarsu. Ƴar kuma tana nan sha'awa ta sha mata. Da haka wani lokaci sai ta ga menene mahita gare ta, shine ta rinƙa yi makanta wannan. Koko uwaye ko matan da suke da dogon gurin boko. Mace da ce ba zan yi aure ba sai na yi biredi, ba zan yi aure ba sai na yi ba, ba zan yi aure ba sai na yi university. Kaddara kina da shekara 19 kika samu ba university, in ma licence ce yanzu system ɗin da akwai shekara 3 kin samu licence. 19 ga sha ga uku nawa kenan? 22. To wanda kin tsallaka 20 bai buƙatar ki. To wata bayan ta gama jami'ar ma sai ta ce sai na samu aiki ko. Yanzu a kuma ba fitakar neman aiki, aikin da ba a da tabbacin ma za a same shi. Da haka wata za a ga ta kai shekara 25, ta kayan ta gama jami'a wata kusan shekara 30. To a cikin wannan tazarar Wadda kafin ta gama jami'a ko uwayenta sun hana ta ta yi aure duk tana so, to sai ta ɗaukar makanta mahitar bari ta rinka wannan abun don ta biya makanta sha'awa. Akwai wadda kuma tana son aure, Allah ya jarrabe ta ne kawai, mazan ne ba su samu. To yanzu ba istimna'i ba, ku shi da kyau. Hatsari biyu suka sake tunkaro wannan al'umma, shine hatsarin 'yan maɗigo da 'yan liwaɗi. Kuma yanzu Turawa sun ɗauki manya-manyan matakai wajen tallata maɗigo da liwaɗi cikin al'umma. Na daga cikin hanyoyin ƙoƙarin nuna ma mutane cewa maɗigo shine mace da mace su auri juna ko su biya buƙatar juna, namiji da namiji su auri juna, liwaɗi kenan, ko su biya buƙatar juna. Ana so a nuna wa mutane su rinka ganin wannan su saba da shi har su daina ganin shi wani aibi. Kun san ɗan adam yana zauna, duk abin da kake gani ko da yaushe, kullum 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 kullum, zai kai inda ko da mummuna ne zai daina tada maka hankali. Zan ba ku wani misali da dukkan ku za ku yarda insha Allah. Duk wanda suka yi kallon fina-finan Indiya, tun daga yarinta ake kallon fina-finan Indiya, ba maki shekara aru-aru kana kallon fina-finan Indiya, zai yi wahala, zai iya cewa watakila babu, zai yi wahala ko babu fim ɗin Indiya wanda za ka kalla wanda babu girmar da gunki a cikin shi. Akwai ko akwai, zai yi wahala. To lokacin da aka gwado gunkin nan, ya kake shi a ranka? Ha? Komai maka shi. Saboda me? Ka saba da ganin shi. An fahimta? Kaga gunkin nan, a zo su yi mai wannan abin da suke haka, ko su zo su yi wannan abubuwan su haka, za ka ci ko a kai baka damu ba. Saboda me? Ka saba da ganin shi. Amma kana ganin wani ya yi ma wani malami sujada, hankalinka zai tashi. Saboda me? Baka saba da ganin shi ba. To yanzu yana daga cikin tsarin da suka ɗauka. Duk wani fim da suke yi yanzu na Turawa, za a yi ƙoƙarin a saka 'yan lesbian a ciki ko kuma a saka 'yan liwaɗi maza a ciki. Kuma za a riƙa yin 'yan ƙanana ƙananan bidiyo na talla da sahen nan ba an turo min guda, wanda a gwado namiji ne na neman auren namiji. To yau da gobe in kuna ganin wannan duk cikin seri sai a sashi wata ta auri wani, wani ya auri wani, ko wata ta auri wani, ko namiji na neman namiji, mace na neman mace, namiji ya sumbaci namiji, mace ta sumbaci mace. Yau da gobe kuna kallon wannan, za a wayi gari ƴaƴanku da ke tasowa su dama sun taso ciki za su daina ganin cewa wani aibi. Yanzu wannan yana daga cikin matakan da sosan gaske suke nan ga aiki da shi. Saboda me? Sun lura da cewa musamman ƙasashen musulmai, musulmai na ganin suna ƙyamar abun ne ya kasa karɓa hankalinsu. Saboda me? Ba su saba da shi. To yanzu ya za a yi a saba musu da shi? Shine a rinka sa shi cikin fina-finai da cikin 'yan ƙananan bidiyo da ababe na talla, har ya kai da mutum zai saba da shi. In ka saba, za a wayi gari ne za ka daina ganin komai. Bari in ƙara baku misali ne. Duk mai kallon fina-finai na Turawa za ka ga cewa a yanzu ba ma sai fina-finan Turawa, a ƙasashen don ka ga wuyan mace, wallahi komai ba za ka yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba ka ma ɗauki komai bayan bambanci da takalmi a wajenka, ba za ka shi komai ba. In ka ga damsa, an ka ga hannun mace nan, ba za ka shi komai ba. In ka ga kwabrinta, ba za ka shi komai ba. Saboda me? Ka saba. Ka saba. Tare da cewa mace ta bayyanar da waɗannan ababe, wuyanta a hili, ko gashin kai a hili, ko karan hannunta a hili, ko kwabrinta a hili, wannan abu haramun ne da nasosin shari'ar musulunci. Amma a ƙasashenmu da yake an saba, an saba, an saba, har mutane sun daina ganin cewa ɓanna ce. Ba maki kai da ke cewa ma haramun ne a ƙwabirin mace, kai ne za a ce wannan kuma daga ina yake, wani mutum kai ne za ka sa abun mamaki. Saboda asbaha al-munkaru ma'rufan, mummuna abu an waye gari ya zan ya san kyaukyawa. Har wani idan ka ƙara ɗauka a ƙasashenmu, daga cikin ababen da yake munkar lala wanda ya zama to ɗabi'a har dai an daina ganin shi, lalan namiji da mace zauna kusan juna. An waye gari in dai ba mutumin da yake mai addini ba da kamun kai, don ka shiga taksi ko ka shiga mota ko ka shiga da ka zo ka zauna mai ko a kai, mace ma ce in ta kana matsawa za ka kama wani mugun kallo.
Dan me kuke kyamar mata? Kai gidanku babu mace ne? Saboda me? Kwakwalwar ta lalace, sun ɗauke shi ba ko tare da cewa shari'a mene ne? Haramun. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai aure dan ka tsare kanka daga waɗannan fitintunu gaba ɗaya. Musamman a yanzu da ake ɗaukar wani nau'i na wayar da kai, ko in ce lalata ƙwaƙwalwa ma, don ba waye kai ba ne. Nuna musulmai cewa su daina aurar da 'ya'yansu mata sai su wuce shekara 18. A daina aurar da budurwa sai ta yi ba, a daina sai a wayi gari waɗannan 'yan matan idan aka sa dokokin da suka hana su aure, idan suna da sha'awa kuma an hana ta aure, bi za ta yi? Ɗaya daga cikin ababe guda uku ne: ko ta rinka biya makanta sha'awar ta da kanta, ko ta koma tana mai zina da maza, ko kuma ta nemi wata mace su ƙulla ƙawance su rinka maɗigo. Musamman wallahi jama'ar musulmi, maɗigon nan inda yake da tashin hankali, kun san mata su yi komai sirri. Kuna fahimta? Ba sirri na magana nake magana, sirri na mu'amala. Mata ko da shi makale da yanzu dan kaga mace da abokiyarta ba ka isar mike horo tsakaninsu, dan sun shiga ɗaki bai ma zuwa ƙwaƙwalwarka mi suke yi. To a ƙasashenmu idan aka samu wannan haraka ɗin za ta yi muni saboda ƙasashen Turawa. Da haka zamani ne na fitintunu, kar ka yadda wani ya baka shawarar cewa wai ‘yarka ta kai aure kada ka yi mata aure, ko kuwa kada wani ya baka shawarar cewa ɗanka ya kai aure kada ka bari ya aure. Neman ilimi bai taɓa hana aure ba, bai taɓa hana aure. Duk wanda ya ce maka neman ilimi yana hana aure ko neman aure yana hana neman ilimi, bai jarrabi wannan rayuwar ba ce, bai jarrabi wannan rayuwar ce. Wa illa ana iya haɗa neman ilimi na addini da aure, neman ilimin zamani na addini da aure. Akwai matan da a gidan suke, a gidan miji, akwai matan da a gidan miji suke brevet, su yi bac, su zo su yi licence, master and master, da su yi doctorat a gidan mazansu. Ba matsala ba ce. Babu alaƙa tsakanin aure da karatu. Amma biyu da ba su cin karo da juna. Ya danganci kai ɗin ne. Ko da ba, to ba ga nawa aka koro su da lakol ba su da miji ba, ba za su ƙirgu ba. Aure ne hana su? Ba ya da alaƙa. Sannan idan kun hana 'ya'yanku aure, ku gaya min wani mataki kuka ɗauka da zai hana su zina. Musamman a rayuwar irin ƙasashenmu da mace tana da 'yancin karuwanci. Kawai abin da ake so takarda. Ko 'yan sanda kaga sun zo sun kwashe karuwai, kar ka yi musu kabbara. Ba saboda Allah sun kwashe, za a je a bincike ne wa da takarda, ba ta takarda, wace ta yi visit, wace ce ba ta yi, abin da sake kwashe su ke. Wa ke kan ka'ida, wace ce ba ta kan ka'ida. Duk ɗan sandan da ya ce ma fi sabilillah ya kama su, to sai dai in yayi ne a karan kai shi. Amma a dokance in ya hana ta ma tana iya maka shi kotu. Matukar dai ta cika ka'idodin da aka ce ta cika. Saboda me? A wajensu zina ba haramun ba ce, fyaɗe ne haramun. Eh, da kai da mace kuka yi ittifaki ka ba da jika 5 ta yadda kuka abin da kuka yi, ba wanda zai kai ka gaban alƙali ya ce a babu, amma sai ka danne ta kai mata fyaɗe, to nan ne kake da matsala. A dokar bature zina ba haramun ba ce, fyaɗe ne haramun. Shi ma fyaɗen me yasa ya zama haramun? Wai saboda ba a yi da son ta. Shi ne kawai. To kaga wanda yake rayuwa cikin irin waɗannan al'ummomi, shi yasa Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama matasa su yi aure dan wannan zai kange su daga zina. Sai Annabi ya ce faman lam yastati, sallallahu alaihi wasallam, wanda duk bai samu ikon yin aure ba, sai ya ce fa alaihi bisawmi, to na hore ka da yin azumi. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Qur'ani cewa Annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana ta son zuciya. Tunda ya ce a yi azumi, to azumi yana magance wannan matsala. In kaga kana azumi sha'awarka ta ƙi kwantawa, matsalar daga gare ka ne ba daga azumin ba. A to ba mamaki kana azumi amma ka buɗe baki za ka komo kan titi kana ta hararan mata. To ni zai hana sha'awar ka ba za ta taso ba? Ko kuwa kana azumin amma duk da azumin ka kwanta ba abin da kake tunani, na ma dai a ce na ya aure, na ma dai a ce yanzu tana kusa, kaga ba zai umarni ka ba. Ko da shi ka zauna kana tunani kana aure, kaga azumin ba zai umarni ka ba. Ko kuwa ka zo kullum kana zaune cikin fadar da ba abin da ake sai, musamman gwamnati abin da sai ya zo ya zauna inda ake hiran mata biyu ko huɗu, shi an wuce layin shi. Abin da ya ce kai da Allah, kai har ka ta fama da Allah, ce kai da Allah, kai ka manta ni ba na taɓa yin uku ma ka yanke kai biyu.
Kaga shi yanzu ba a mazancin shi ke. To kana da azumin sai ka zo ka zauna cikin irin waɗannan. Azumin ka ba zai umarni ba. Ko a'a, ka gama azumi amma kana ci ka ƙoshi har ka wuce iyaka. Tunda galibi idan mutum yana ci yana ƙoshi, musamman nau'ukan abinci lahiyayyu, wanda yakan sa sha'awar ka ta ƙarfi. To da haka ba solution bace, ba mahita bace. Akwai wanda magani suke sha sai ya kwantar da sha'awar shi. To in kana ta shan maganin nan yana kwantar ma da sha'awa, kana ta shan magani yana ta kwantar ma da sha'awa, to za a waye gari kuma radda ka buƙace ta sai a samu matsala. Shine radda ka zo kai aure kuma. Ko misali wanda zai ce matasa sai a ce kai ta shan kanwa, sai ka isko mutum da karafin cike da kanwa, kai maganin me? Maganin sha'awa. Kana yaudarar kanka. Annabi ya ce fa alaihi bisawm, ka je kai ta yin azumi. Dan wannan kanwar ba mamaki in ta kwantar da sha'awar zai kai matakin da kuma in kai aure kuma sai ka samu matsala da macen, sai ka samu matsala da macen. Musamman yan uwa musulmai, idan kuka duba wannan zamanin namu, na daga cikin abin da ke ƙara tabbatar maka cewa muna cikin zamanin fitintunu da ana buƙatar aure sosai. In ka kalli irin yadda soyayya take yawo cikin al'umma yanzu, kowa istaci ni inda mutane suke ban mamaki, soyayyar da ba ka iya yi a zahiri sai ga mutum yana kallon da kuma yana jin daɗi. Ba ka yin ta a zahiri. Kawai an ɗauko, musamman yanzu wannan masu fassara Indiya Hausa, Indiya da Hausa, ka ji ana zaƙulo kalmomin soyayya, sai ka yi wayo ka mutu ina ma dai a cikin aikin banza ne, ba reality ba ce, ba abu ne da gaske ba. Ku duba, duk wanda kaga ya zo yana zuba waɗannan kalmomin na soyayya, ba mamaki shi da kashi yana da mata ko a gidan shi ba haka yake ba. Saboda nan marubucin fim ɗin shine ya zauna ya tsara waɗannan kalmomin, aka zo aka ɗora mai kamera, sannan shi kuma darakta ya ce action. Shirman banza ne kawai, kuɗi ne suke nema. Kai kuma wani lokaci sai ga hadda hawaye, wani lokaci sai ga aza wani jan abin nan, wani jan care wanda yana bugawa ma mai soyayyar ta yi ai an bugawa yake. Kana ma kanka lokaci ne a banza. Kai ga ka baka da mata kuma kana kallon waɗannan fina-finan. Sannan ba wanda ya kallon fina-finan soyayya kamar 'yan mata, musamman fina-finan Hausa, fina-finan Indiya, seri na Turawa da sauransu, suna yawan kallonsu. To musamman yanzu ta kai inda ma waɗansu fina-finan a YouTube ake kallon su, wanda ba abin da a ciki sai soyayya da ƙauna. Haka littattafai, za ga akwai littattafan Hausa wanda ba abin da suke magana kan sai soyayya. Akwai liburuka na Turanci wanda ba abin da suke magana sai soyayya. Za ka isko 'yan mata kullum karanta suke da waɗannan liburuka, kullum suna kallon waɗannan fina-finai, kullum cikin maganganun soyayya ake. Shi ya sai ka isko da 'yan matan da samari, tunda kullum kana kallon abubuwan soyayya, kana sauran abubuwan soyayya, da haka sai su kirkiro maka kansu soyayya wanda take haramtacciya. Ku je a musulunci babu soyayya kafin aure, soyayya cikin aure ake yi. Idan ka ga mace kaga ta birge ka, kana son ta a ranka, to ba zuwa ne za ku kulla soyayya kun shekaru ba, za ka yi bincike ne a kanta, tarbiyyarta, ɗabi'unta, mutanen gidansu, halayyarsu. Ka gama binciken sai ka je wajen ubanta. Wallahi na ga yarka wance kaza kaza, ko ka tura wani ka ce kana neman izini a baka ku da zo ga juna. Kun ga juna, kun gaisa, kun fahimci juna, ka bayyana ta abin da ya kawo ta, abin da ya kawo ka, ita ma za ka ba ta dama ta yi bincike a kanka, halayyarka, ɗabi'unka, addininka, kaza da kaza. Kun samu ɗan lokaci wanda ya ishe ku, kasanta ta sanka, kuka fahimci juna, to babu zancen kuma tsaya a yi ta soyayya, aure ne ne. Amma a ƙasashenmu ne za ga mutum ya yi hira da 'yar mutane shekara 5. Shekara 5 kana barbarar ɗayan mutane, tun da wannan barbara ce jama'a. Shekara 5 ɗiyan mutane, tun da sa'in ka tashi za ka yi mata saƙon soyayya, I love you, she ta in baki ba sai rijiya, rabin raina, rabin zuciya ta, rabin hannuna, kaza, ka tura ita ma ta yi murmushi ta turo ma. Haka tsawon shekara 1, shekara 2, haka mutane suke ta hira da 'ya'yan mutane. Wallahi wannan cin amana ne. Musamman nau'in soyayyen da uwaye ba su ma san da ita. A ekol ne kuka haɗu, kuka kun kulla soyayya, kuna ta gwangwashewa, uwaye ba su da ma labari.
Wani lokaci sai ga an yi shekarar soyayya, shekara 2, shekara 3, shekara 5, shekara 10. Za ka zama da suke soyayya shekara 10. Kai yanzu an kawai ka ɗauke ta maka mai da ta gidan. To me ya rage? Shekara 10 kana soyayya da 'yan mutane ba gaira ba sabab, baka biya sadaki ba, babu ma ajiyayyen magana wajen soyayya. Don kun san a musulunci in baka tashi aure baka soyayya. Ma'ana in baka tashi aure baka bayyanar da soyayya. Ka zo wajen mutane ka ce to wallahi ina son ki kaza kaza. To ana ce ma ka hito. Wallahi matsalar ni yanzu ne ma na fara university da haka premier a yanzu, to waye kai ka? Ba wanda kai ka. In baka tashi aure ba, ko da ka ga wanda ta yi ma ka danne abinka ka haɗe. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadlihi. Haka Allah ya ce. Wa'anda Allah bai ba su yalwar yin aure ba, Allah ya ce to su riƙe kawunansu, su kame kansu har zuwa lokacin da Allah zai ba su yalwar yin aure. Da haka haramun ne yin soyayya da 'yar mutane baka tashi aure ba. Bal waɗansu ma su da kansu lokacin da ma yake soyayya ba ma da aure yake so. Kawai soyayya ce ta banza, in ma ta sauwaƙa gare shi ya same ta yake iya alfasha da ita ya gudu ya baro da. Wanda wannan kun ga duk yana daga cikin abin da ke tabbatar muku da cewa muna cikin zamani na fitintunu wanda kowanne daga cikin maza ya yi ƙoƙari ya yi aure. Sannan hatta a ɓangaren addini, hatta a ɓangaren addini, in dai kana son addinin ka ya kammala, to lalle dole sai kana aure. Hadisi ne hasan, kamar yadda Sheikh Al-Albani ya hassana shi a cikin silsila. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tazawwaja, duk wanda yayi aure, to faqad istakmala nisfa ad-din, ka cika rabin addini kenan. Falyattaqillaha fi ma baqiya ko fil baqi, ka ji tsoron Allah cikin abin da ya rage. Kana aure ka samu rabin addini. Saboda duk wani to dama matashi me ne barazana gare ka? Wannan sha'awar ce. To kana aure ka cike rabin addini. Yanzu ba abin da ya rage mai, sai a ganka addini sak ka miƙe, ka daina kononi. Tunda can da baka da matan ne, in ga wannan ka dan kashe ijiya kana dan sata kallo, to yanzu kana da auren, me ya rage? Ka samu rabin addini kenan. Falyattaqillaha fil baqi. Abin da ya rage na tsayar da sallah, azumi, karatun Qur'ani, neman ilimi daga saura sai ka tsayu da su. Amma a can da da baka da mata kana da gargada a rayuwarka. Da haka wannan zai ƙara tabbatar muku da muhimmancin yin ainihin aure. Sannan ya kuma musulmai, wannan zamanin namu yana daga cikin abubuwan da ke sa ke zaburar da mutum ka yi aure. Al'ummar mu yanzu rayuwar mu ba ta da tsawo. Rayuwar mu ba ta da tsawo. Duk wanda ya shekara nan 60, 70, to galibi haka ne. To ashe kaga yanzu wanda ya tsaya ya dogon guri, bai gama karatu ba sai da ya shekara 30. Ba maki kafin ya samu aiki ya yi 35 ko 33. A lokacin kai sannan kuma ka zo ka fara tara kuɗin aure da sauransu, kayan dai ka je ka yi aure wata ƙila shekara ka 35. To yanzu lokacin da ɗanka ya shekara 20, nawa gare ka kai? 55. Kafin ɗanka ya kai ƙarfin da za ka ci moriyar shi, ƙarshen ta kama mutu wataƙila. Da haka ku daina ɓata ma kanku lokacin cewa ka ji mutum ya zo yi wani dogon program. Za ka ji mutum ya yi program ɗin dai san miliyon kafin ya aure. Wai so yake sai ya tara su. Kai da ba ka da tabbas ɗin Allah zai baka miliyon guda, ka yi tsarin miliyon 20 ko 30. Ya ce zan sai na ga samu aiki. Na samu aiki, duk muwa zan kashe kaza in kashe kaza. Nan zuwa shekara kaza na samu kuɗin sayan parcel. In na sayi parcel daga shekara kaza zuwa shekara zan yi gini. In na yi gini zan sayi mota. In na sayi mota zan yi kaza. Sannan in yi aure. Ba ka da tabbas ɗin ma za ka samu wannan gidan, balle ginin shi, balle mota. Abinda ake dubawa jama'ar musulmi, in dai kana da sana'a da aikin da za ka iya ɗaukar ɗawainiyar mace, to ka daina ɓata ma kanka lokaci. Kuma kun ga hatta mata yadda suke provoken wanda bai da mata, ba su provoken mai mata haka. Ma'ana yadda suke fitinar wanda bai da aure, ba su fitinar mai aure haka. Matar ta ɗan rego, aka ce mata ke wannan yana da mata. To in ta zo wajenka da vitesse da ƙarfi kashi 100, to yanzu da ta gana da mata za ka ta rage ta dawo 50. Musamman yan ce ke bai ma jima da aure da su, to tun da bai ma jima da aure wannan bai da lokaci ne.
An fahimta? Amma in ba ka da aure, to ko da yaushe kana cikin barazanar mata, kowace tana aika mari. Saboda ganin take ba mamaki ita ɗin ita ce matarka. Babu wani kai ustazu ne, a da ta kana kawai shi ke. Za ka wanka ta kawo hari, wancan ta kawo hari ka kauce, wannan ta kawo hari ka kauce, da fasikai da mutumiyar ƙwarai. Akwai wanda ma in mutunan ƙwarai kake ba maki ta zama mutumiyar kirki saboda kai. Wallahi za ka ga fasika in ta ga alamun kai kana son addini, to ita ma sai ta rikide ta zama mai addini. Sai bayan ka aure sai ka ci kwakwa. Ta yi tawalar da kai. To ke ba ita ce, a kaza kaza, daman ai Allah ma bai tilasta ba mutane, tsanani ya maka yawa. Kuma daman ta san haka kake, kai ne take so ba wai abin da kake a kai ba. An fahimci wannan? To ina ganin a ya kamata mu tsaya saboda dare na tafiya, musamman yanzu cikin sanyi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.